Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe muku farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To wannan da kuke gani tumfafiya ce. Wasu suna ce mata uwar iska, wasu uwar jinnu, wasu rumfar jinnu, wasu suna kiranta da ɗakin iska, wasu suna kiranta da hatsabibiya, wasu suna kiranta da leƙa kai wannan, wasu suna kiranta da maɗa a lahira. To koma dai menene tumfafiya, ana ayyuka kaso 90 na ayyuka 100 na ayyukan makaranta, kusan 40 da tumfafiya ake. Tumfafiya nan da kuke ganin ta, ganyenta ana magunguna duk nau'ika da kala na magungunan jinnu da ganyen tumfafiya ake. Mafi akasarin nau'ika na jalabi da ganyen tumfafiya ake. Mafi yawancin ayyukan da muke na zobe, na hadimi ko na rauhani a tushen tumfafiya ake. Mafi yawancin saduwa da iska ko saduwa da hadimi sanadiyyar tumfafiya ne. Duk abubuwan da kuka sani na siddabaru, cire hannu, cire yatsa, tada wuta, kau da ruwa, tada ruwa, kiran mutum a saman ruwa ko kiran mutum da Allah ka je ka dawo, ka je ka dawo, ko kiran mutum ka ga fuskarsa a bango, irin wannan istiharar da ake mutum ya dinga maganganu, ko cire kai ko cire hannu, ko kiran wani mutum daga nesa, ko tara kuɗi ka gansu ga su nan an cika maka ɗaki a ce iska ta ƙi bari a taɓa. Wallahi duk da ƙwallon tumfafiya ake waɗannan abubuwan. Ɗaura harkokin mutum, warware harkokin mutum, jifan mutum da baƙin iska, duk da tumfafiya ne. Mu ja ma yaran mu kunne su daina bibiyar tumfafiya, musamman ga tumfafiya can wacce ta haɗu da sanga-sanga, ko ka ga tumfafiya wacce suka sarƙe tare da hankufa, ko ka ga tumfafiya wacce suka dai ga su nan dai da hanyoyi da nau'ika iri-iri. Don haka a kula sosai. Abin da za mu bayar, za mu ba da abubuwa ne guda biyu cikin abu ɗaya. Idan ka samu kuɗi ka binne a tushen tumfafiya, da daddare ya kwana ka ciro ka bawa budurwa, wallahi ka mallake ta har abada. Idan goron da zaka kai ma iyaye na aure ko na sa rana, wasu daga cikin iyayen ba su so, ka sa goron a cikin leda ka je ka haƙa tumfafiya ka sa, in gari ya waye a ɗauko goron a je a kai gidan iyaye, duk wanda ya ci har abada ya zama masoyinka. Idan kana so wata shari'a ta mutu, ka je ka samu hoton wanda kuke shari'ar, ka rubuta lafasa wa nafas, a ƙarshe ka sa sunan mutumin ka cusa a cikin ɗan tumfafiya, ka shafa masa turaren tufafin jinnu, wannan shari'ar har abada an gama ta. Idan kana so ka mallaki yarinya da uwarta da koma nata da komai nata, ka rubuta lakum fakum wakum lakum Allahu ɗahafalushu a cikin shirin ɗin, ka sa sunan iyayen ko waɗanda ba su son auren, ka je ka cusa a jikin bakar takarda, ka cusa ka ce Allah na toshe maganar sukan da ake mun na aure, wannan maganar an gama ta. Idan ka ciri ɗan tumfafiya da laƙad ja'akum, ka tafi ka je ka samu dam ko ruwa mai tafiya, in ɗanka ko matarka ko ta ƙi koma ɗakin aure, ka cira ka jefa ka ce wance taho, ka jefa ruwan ya tafi, in Allah da kafin rana ta faɗi za ta dawo bi iznillahi ta'ala. Wanda yake so ya dinga cire allurai a cikin cikinsa, ya samu tufafin jin ranar Lahadi ya je ya sa, ya samu ƙananan allurai ya shafa musu, ya zuba su cikin ɗan tumfafiya. Idan gari ba za ka dawo ba sai sati mai zuwa, sati mai zuwa na dawowa, in ka zo ka duba cikin, ka ciro ɗan ka duba cikinsa, za ka ga babu wannan kwata-kwata, za ka ga alluran sun ɓace. Idan ka zo ka daka wannan ɗan tumfafiyar ka sha da nono kwana 7, in Allah da shi ne za ka ga mutum yana fitar da allurai ta cikin cikinsa ko ta hancinsa ko kuma ta jikinsa, ko kuma da ka dafa mutum in ka dake shi da kumfa ya ka matsa cinyarsa, ka ga allurai ful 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 na fita. Amma a yi haƙuri, wannan hanyoyin su dabar ne. Don haka da abin da za mu yi musan na ƙwarai. Sannan idan mutum ya zo shi kana so kai siddabar, in ka zo ka aje kan maciji ko kan zaki ko kan kura ko fatar kura ko fatar damisa, ka zura a cikin ɗan tumfafiya, bayan ka shafa masa turaren binta su ayi turaren tufafin jinnu, to insha Allah idan sati ya dawo ka zo ka cire wannan abin tumfafiyar ka ƙone shi ka sha shi da madara, duk inda ka ce zaki fito zaka ga suna tafiya. In mage fito ka faɗa, shi ma dai wannan siddabar ne. Wato ita tumfafiya ana abubuwa da ita da yawa, amma idan ka kirɓa tumfafiya, ganyen tumfafiya.
Ka haɗa shi da furen tumfafiya ka kirɓa, ka zuba, ka rubuta Suratu Yusufa, kowace aya za ka dinga rubuta annasu, ka zuba a cikin tukunya, ruwan ya tsotse. Bayan ya tsotse ka kawo turaren zuhurin, ka kawo turaren falwas, ka kawo turaren Nuru Muhammad ka haɗa. In ana turarawa, mai neman sarauta zai samu sarki. Idan mai neman kasuwa ne zai samu kasuwa. Idan mai neman farin jini ne zai samu farin jini. Idan mai neman ɗaukaka ne zai samu ɗaukaka. Insha Allah ina ganin nan za mu takaita kaɗan, amma alhamdulillah Allah ya sanar da ni sirrika na tumfafiya fin 10,000. Wallahi a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, ban san adadin abin da na sani na sirrin tumfafiya ba. Haka idan mutum ya zo ya ɗaura farar tattabara a tushen tumfafiya, idan ya zuba mata nono tana zagayawa, idan ya zo ya tattara ƙasar yana yin wanka da ita, subhanallah, mutum zai ga manya-manyan jama'a irin wanda bai taɓa gani ba. Wanda yake so ya harkar kwamfuta, idan ya samu tumfafiya ya zo da kwamfuta ya shafa mata turaren aibaran da tufafin jinnu, ya saƙa rami ya sa ta, ya koma yana yin huɗuba arshu arshu da wafadainahu bi zubihin azim. To in Allah ya idan ma yahu kake zaka samu mahaukatan kuɗin da baka taɓa samu ba. Idan harkar wani abu kake na wani caca ko wani abu, zaka samu irin abin da baka taɓa samu ba a rayuwarka. Wadda suke samun kalanda, bara mu faɗa muku yadda ake. Idan ka samo ɗan tumfafiya ka zo ka rubuta masa narqus fas bis Bismillahir rahmanir rahim, ka zo ka daka shi, ka haɗa shi da bula kana wanka da shi, za ka yi ta cin caca ko kalanda ko wani abu. Kai, waɗannan sirrikan mun san su da dama. Insha Allah a nan za mu takaita. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Insha Allah a nan za mu takaita don mun ɗan samu ɗan takaitaccen lokacin da ya kamata mu ɗan yi bayanin wasu abubuwa. Kuma gashi a yau ranar Alhamis ce, insha Allah rana ce ta zuwan Malam Muhammadu, rana ce ta zuwan ɗan Galadima, rana ce ta zuwan Maidawa, rana ce ta zuwan Inna Adamare, rana ce ta zuwan Gimbiya Bilkis, rana ce ta zuwan Gimbiya Maimun. Shi yasa za ku dinga jin sirrikan kamar menene yau, abubuwan da ba mu taɓa sa ba ma insha Allah a cikin nishaɗin san su muke. Kuma rana ce insha Allah ta turmutse maƙiya.